So a nan ne za ka zaɓi wani kalan alert za a dinga turo maka idan an cire kuɗi ne, ko kuma idan an yi transaction da katin ATM ɗinka, ko kuma idan an maka transfer ne. Ga dai shi nan, sai ka zaɓa, sannan sai ka danna confirm. Wannan tsarin cashback ne. Shi wannan cashback ɗin yana aiki ne kamar aikinsa shine kamar bonus ne na katin waya da suke bayarwa. So USSD code ɗinsu ne za ka gani, ga na yin transfer nan, ga na yin buɗe, ga na duba account, ga na siyan kati, ga na siyan data, ga dai su nan da sauransu. So ko da a ce dai baka da data ne da zaka shiga application ɗinsu, so zaka iya shiga dialer ka danna USSD code ɗinsu ka yi amfani da account ɗinka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo, a inda za mu koyar da yadda mutum zai buɗe account ɗin OPay har ma ya fara tura kuɗi da shi. Da dai sauran abubuwa kamar yadda masu account a banki su ma suke yi, insha Allah mu ma za mu yi. Kamar yadda kake gani, kana buɗe fuskar wayarka za ka nemi Play Store, a inda za ka shiga ka yi searching ɗin sunan OPay. Kana yin searching za ka ga ya kawo maka, sai ka buɗe ka shiga. Daga nan kai zai kawo maka install ne ko download, sai ka danna download. Daga nan kuma sai ka ɗan janyo ƙasa ka fara duba application ɗin. Nan ga review ɗin shi, ga waɗanda suka yi downloading ɗin shi sama da mutane miliyan 10. Ga cikin application ɗin nan. Sannan idan da za ka janyo ƙasa, nan ma nan hoton cikin application ɗin ne, ga shi nan. Sannan inda za ka janyo ƙasa, ga review ɗin shi nan da mutane suka yi, ga shi nan. Duk dai sauran bayanai ne wanda ya kamata a ce ka dinga duba su kafin ka ɗauko application a Play Store. Nan dai review ne na mutane da suka yi. So duk dai da sauran bayanai, ga developer contact. Ya bari mu shiga about this app. Ga sauran cikakkun bayanan OPay nan. Nan muna karanta su ne, ga su nan, duk dai bayani ne akan OPay. Nan ga bayani akan version ɗin shi, ga size ɗin shi, ga version, duk dai da sauransu. Duk dai bayanai ne na application ɗin wanda ya kamata a ce kana duba, har da date ɗin da aka yi uploading ɗin application ɗin, wanda ya kamata a ce ga permission ɗin da yake buƙata. Duk dai bayanan nan da ya kamata a ce kana duba su kafin ka ɗauko application a Play Store. Yauwa, har ya gama buɗewa, bari mu danna open. Yauwa, gashi har ya buɗe. Daga nan, daga layin ƙasa, sai ka da zo ka danna mine ɗin nan. Daga nan kuma zaka ga inda aka sa sign in daga sama, sai ka danna shi. Kana danna shi zai kawo maka wannan fuskar. Nan yana buƙatar ne ka sa lambar wayarka wacce za ka buɗe account ɗin da shi, wanda kai ne ka yi register shi kuma ka yi linking ɗin shi da national ID card ɗinka. Kai tsaye kuma sai ka danna get OTP. Daga nan za su turo da code ta cikin layin. Da sun turo code ɗin kuma sai ka zo ka shigar da shi. So mu ga code ɗin mu har ya shigo, gashi mun shigar. Daga nan kuma zai kawo ka fuskar inda za ka saita password kenan wanda za ka dinga login da shi. Yanzu sai ka zaɓi lambobi guda shida ka saita su, sai ka maimaita, gashi nan. Yauwa, daga nan sai invitation code. Kamar yadda kuke gani, kuna danna zai buɗe. Za ku sa lambobi ne guda 10. Waɗannan su ne lambobin kamar yadda kuke ganin su a screen. Waɗannan su ne lambobin, so ku saka su a matsayin invitation code. So zan ajiye muku lambobin a cikin description ta yadda kada ku manta. Ok, so daga nan sai ku danna alamar done. Ok, yana cewa ne password ɗina yayi weak da yawa. So yanzu zan canja. Dama 1234 na saka zuwa 6. So yanzu zan canja na saka strong password. So kuma dai kamata ya ku saka password mai ƙarfi wanda kuma za ku iya tunawa da shi. So yanzu gashi na canja, ina canja zai wuce da ni kai tsaye. So ya kamata a lura da kyau, password a saka shi daidai, sannan sai invitation code. Ko invitation code ka sa ba daidai ba, ba zai wuce da kai ba. So komai ya kamata a sa daidai. Kana saka zai wuce da kai kamar yadda kuke gani. Yauwa, zai nemi permission, sai ka ba shi permission. Daga nan kuma zai kama kyamara a inda za ka ɗauki hoton fuskarka. Kana ɗaukan hoton fuskarka shi kenan zai wuce da kai gaba. Daga nan kuma sai wajen da za ka zaɓi ID naka, BVN ne ko NIN ko kuma phone number. Wannan ID ɗin da kuke gani mataki-mataki ne na account. So yanzu ni na zaɓi mataki na wanda ya fi ƙaranci, shine na phone number. So zan yi verifying number ta. So yanzu zan saka sunana da surname da kuma date of birth wanda yake daidai Da wanda na yi register a cikin layin. So in dai bayanan nan ya tabbata, ka tabbatar da cewa bayanan nan ya zama na cewa su ne akan national ID card ɗinka, tun da dama an yi linking ɗin shi da layinka. So in dai ka saka date of birth komai daidai, zai wuce da kai. So ka tabbata sunan ya hau daidai, sannan sai ka zaɓi gender da shekaru, duka dai komai ya zama na daidai ne da na national ID card ɗinka da kuma sunan layin naka da kai rajista da shi. So da in dai komai daidai ne, zai wuce da kai, shikenan account ɗinka ya buɗe. So ni yanzu sakamakon bayanan da na sa, suna da date of birth ba daidai ne ɗaya da na kan SIM ba, ba ɗaya ne da na kan SIM ba. So kun ga ba zai wuce da ni ba. Amma ku naku tunda daidai ne, kuna saka zai wuce da ku. So wannan shine. So yanzu bari na je kai tsaye na shiga account ɗina wanda nake da shi, wanda na riga da na buɗe. Bari na login. Yana yi, yawwa, yana buɗewa. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ku kun buɗe account ɗinku, kuma zai kawo muku fuska haka. Kuna saka wancan bayanan, zai wuce da ku gaba, ya kawo muku fuska haka. So farko abin da za ka fara duba daga nan sama shine nan inda aka rubuta sunanka, aka sa hello. Daga ƙasa kuma za ka ga an sa tier 2. So ni tier 2 ne, amma ku idan kuka cike da lambar waya, tier 1 za ku gani. Kana danna shi, zai buɗe maka haka. So wannan su ne bayanan ka da ka shigar. Gashi nan, ga number, ga date of birth, ga komai da komai, har address ɗinka. So ni da yake da BVN na yi, gashi nan ya bada full address, kuma sun bani tier 2. So amfanin wannan tier ɗin shine level level ɗin girman account ɗinka ne. Idan da lambar waya kai, account ɗinka zai kasance ƙarami ne. Idan ka saka national ID card, zai ɗan ƙara girma. Idan ka saka BVN, zai zama babba. So ya danganta da ID ɗin da ka sa, ID ɗinka girman account ɗinka. So shine abu na gaba da za ka yi, shine za ka zo ka danna mine ɗin can inda aka sa mine. Kana danna shi, zai kawo maka wannan fuskar. Sai in can inda aka yi alamar setting, sai ka danna shi. Sannan ka zaɓi wannan option ɗin da aka sa SMS alert subscription. Kana shiga, zai zaɓo maka nan. So a nan ne za ka zaɓi
wani kalan alert za a dinga turo maka,
idan an cire kuɗi ne, ko kuma idan an yi transaction da katin ATM ɗinka, ko kuma idan an maka transfer ne. Ga dai shi nan, sai ka zaɓa, sannan sai ka danna confirm. Wannan subscription ɗin da za ka yi, ana ɗaukan charges da alert ɗaya ana ɗaukan ₦3. Kana sa PIN ɗinka, shi kenan, tsarin ya hau kenan, za a dinga yi maka alert yanzu a wanda ka zaɓa. So zuwa yanzu account ɗinka ya gama zama ready, inda za a turo maka kuɗi yanzu za ka ga alert ta layinka. So yanzu inda za ka koma home button, ka shiga button na gaba inda aka sa reward. So kana shiga, za ka ga ya buɗe maka wani tsari. Wannan tsarin cashback ne. Shi wannan cashback ɗin yana aiki ne kamar, aikinsa shine kamar bonus ne na katin waya da suke bayarwa. So ya danganta da account ɗinka, amma yanzu na ga sun tsayar da bayarwa. Amma dai idan da za su baka kai tsaye, za ka ga cashback ɗinka yana ƙaruwa ta sama, sai ka sai kati da shi. So yanzu idan da za ka shiga button na gaba inda aka sa finance, shi kuma za ka ga tsarin saving ɗin kuɗi ne da kuma locking ɗinsu. So shine dai. Na gaba kuma inda aka sa card, shine wajen ATM kenan, inda za ka requesting ɗin ATM ɗinka. Bari ya buɗe. Yawwa, ga virtual, ga kuma physical. So physical ɗin akwai kuɗin delivery da ake biya 800. So da ka cike bayanan address ɗinka da lambar waya, za su kawo maka bayan sati 2. Shi kuma virtual ɗin free ne, kana cikewa kai tsaye za ka ga sun nuna maka lambobin katinka da CVV da komai da komai. So ka gani, komai free ne, kana cikewa za su baka kai tsaye. Yanzu idan da za ka koma inda aka sa mine, ka je ka shiga setting na gaba, ka shiga option ɗin da aka saka USSD. So USSD code ɗinsu ne za ka gani. Ga na yin transfer nan, ga na buɗe, ga na duba account, ga na siyan kati, ga na siyan data, ga dai sunan da sauransu. So ko da a ce dai baka da data ne da za ka shiga application ɗinsu, so za ka iya shiga dialer ka danna USSD code ɗinsu, ka yi amfani da account ɗinka. So yanzu account ɗinka ya gama zama ready, wanda idan da a ce za ka yi saka kuɗi ma, kawai zuwa za ka yi ka danna inda aka sa add money ɗin can. Kana danna, zai kawo maka nan, sai ka ɗauki account number. Wannan lambar wayar da ya taka ita ce account number. Zeron farko kawai aka cire, kana kwafa kawai zuwa za ka yi a tura ma kuɗi, za ka ga sun shigo. So shine. Idan kuma transfer za ka yi, kai tsaye za ka danna inda aka sa transfer, zai kawo ka nan. Daga nan kuma sai ka zaɓi banki.
Ka zaɓi banki da ka sannan ka sa account number, sai ka shigar. Kana tura zai tafi in minute. So idan kuma Opay user ne, shi ma za ka tura mai. Free ne transfer, ba charges. So kana tura kuma zai shiga. Idan withdraw za ka yi, nan ma za ka danna wajen withdraw. Idan ta wajen POS ne, to sai ka withdraw ɗin kuɗinka.
To a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe, a inda muka koyi yadda ake buɗe account ɗin Opay har ma a fara tura kuɗi da shi. Mun gode, mun gode sosai. Idan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mana alamar like, sannan kuma idan ba a subscribe ba, a danna mana alamar subscribe. Mun gode.
Domin sanin cikakken bayani tun daga tushe akan Opay don samun ƙwarin gwiwa amfani da shi, kalli wannan bidiyon. Idan kana so ka koyi yadda ake yin kiran waya kyauta, kalli wannan bidiyon.